Shirin namu yana tsunduma wajen kawo tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau mun shigo kasuwar Sabo Market inda muka tattauna da Rabi'u Aliyu Faya, sakataren yaɗa labarai. Masu kallo da sauran su ji sunan ka daga bakin ka.
Kuna magana da Rabi'u Faya daga Sabo Ibadan, jihar Oyo, Najeriya, a wannan kasuwa tamu International Market, Yalele, Sabo Ibadan, inda muke sayar da kayan kabeji, carrot, pepper, cucumber da sauran kayayyaki zuwa su kifi haka da sauran trader. Kasuwa ce ta 'yan arewa.
Ranka ya za mu so mu ɗan takaitaccen tarihin ka.
To gaskiya ɗan tarihi na ni ɗan takaitacce ne. Ni a tarihi na yadda na zo na samu wannan kasuwa kuma Allah ya sa na shiga cikinta kuma nake kasuwanci tare da abokan sana'armu. Ni na zo ne daga Kaduna State, a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, kuma na zo nan ne dama da akan sana'a irin wannan ta gwari, kuma na zo na tarar da ainihin kakannina da iyayena waɗanda na tarar suna wannan, kuma a ciki na jonu Allah ya mata albarka, ni ma na samu albarkar ciki a ciki, kuma ne aure, ina da 'ya'ya yanzu kamar guda bakwai waɗanda yake masu girma, kuma duk albarkacin wannan kasuwar. Kuma tarihi na ni ɗan Kaduna ne, can aka haife ni da 'ya'yana yanzu haka a can, amma nan kuma da 'ya'yana guda bakwai. Bayan haka kuma haƙiƙa yanzu zan samu kamar shekara 62 a doron ƙasar nan ina watayawa. Wannan kasuwa ta fi fice da kayan gwari, abin da ya shafi kabeji, karas, pepper, green pepper da sauran kayayyaki dai na fruit. Sai na biyunsu karas, domin me akwai karas ɗin da ake kawowa daga yankin Sokoto wanda a taƙaice a rana guda ana kawo kamar mota uku. Mota ukun nan ko kowacce a taƙaice na ɗauke da buhu 300 a kullum idan lokaci, domin mafi yawancin 'yan arewa mu yi daga Kano, daga ko'ina. A wannan kasuwar ta zama ita ce headquarter, a nan ake zuwa su ɗauka su shiga cikin gari, a nan ake ɗauka a tafi kamar ƙananan hukumomin wannan garin, daga nan har Ilesha da dukkan ƙananan hukumomi da suke kewaye da mu. Daga nan, nan ya zama headquarter kenan. Haka kuma wannan kabeji daga nan za a riƙa ɗaukar shi a raba shi ko'ina a cikin garin nan.
To wane mataki kuke ɗauka na tabbatar an samar da ingantattun kaya a wannan kasuwa?
Matakin da muke ɗauka shine na haɗin kai, kuma musamman yanayin yadda tafiyar take zama yanzu. Me yadda take tafiya, saboda hanya yanzu ana samun matsaloli. Shi yasa wani lokacin sai kaga kayan kafin ya zo motocin sun samu matsaloli, kaga kaya ya zo a lalace. To irin wannan ne muke fuskanta asarori iri-iri.
Amma ku a matsayinku na shugaba ko na ƙungiya, wani irin tsari kuka ba kasuwa wanda ya tabbatar da ci gaba a kasuwar?
Eh, muna da tsari wanda kusan in ce ba ina so in bayyana gaba ɗaya ba, kusan in ce kun ga wani daga ciki. Kaga ba mu yarda da wani mai shaye-shaye ba, ba mu yarda da mutum ya ci amanar wani ba, ba mu yarda da sace-sace ba, ba mu yarda da reni ko rena shugabanni ko kuma ƙin biyayya ga gwamnatin jiha ko ta ƙaramar hukuma ko hukumar 'yan sanda. Duk wata hukuma ta gwamnati muna bin tsarin ta yadda za mu zauna lafiya. Muna da wannan, kuma kusan in ce shigowar kuma kun ga wani irin hukunci da kuka ga ana yi, ba don komai ko muke yin shi, muna yi ne saboda mu tabbatar da cewa mun zauna lafiya, ba mu samu fitinannu masu ɓata mana kasuwa ba.
Ranka ya daɗe, me ya ja ra'ayinka ka fara wannan kasuwanci?
A wannan kasuwanci da ya ja ra'ayina saboda yana da albarka. Kafin in zo garin nan Ibadan, domin a taƙaice ina da shekara za ta kai 37 zuwa 38 a nan garin. Ba ni da wata sana'a da ta wuce ta saboda albarkarta. Duk wanda ya shigo cikin irin wannan kasuwar zai ga albarkarta, sai dai in bai yi haƙuri ba, in kuma ya kwantar da hankalinsa, ya zamanto mutum ne ba mai cin amana ba da riƙe kayan jama'a, to haƙiƙa za a yi da shi kuma za a daɗe ana aiki da shi saboda ba tana da rufin asiri yadda ya kamata.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba ka samu tun farawarka?
Alhamdulillahi, wannan zuwa da ni wannan kasuwa na samu ci gaba. Kamar yadda na faɗi a baya, ina nuna miki cewa a nan na auri budurwa, a nan garin na aure ta, kuma ina da 'ya'ya bakwai da ita. Daga cikin 'ya'yana akwai waɗanda yanzu maganar da ake ɗin nan suna can suna karatu, kwanan nan ma zan aurar da wata. To kin ga ko abu yayi albarka, kuma ina da ainihin gida a cikin garin nan wanda ni a cikin wannan sana'a, albarkacin wannan sana'a na saye shi. Ga yayi sana'a ta yi albarka. Kai ka je ma baka sai gida ba, ainihin yadda Allah International Market Sabo Banjami Yele Yele, Oyo State, Nigeria.
Kasuwa ce da ta yi fice.
Ta yi fice, duk wani Bayaraben da ke ƙasar nan ya san da ita. In dai kai Bayarabe ne, ka san da wannan kasuwa. Don inda kun zo da safe, za ku ga Yarbawan da ke shigowa da motocinsu, suna zuwa suna ɗaukar kaya a nan suna fita. Za ku ga kuma waɗanda suke fakin su zo su sai kayayyakin haka a kan tebura haka. Ka gani?
To yanzu wasu daga arewa sun ga kasuwar nan ba su santa ba, suna son su yi mu'amala da ku. Ko za ka da faɗar adres da lambar waya ku na wannan kasuwa, ko da ne na buƙatar wata kuɗin kasuwanci?
Eh To, lambar waya akwai ainihin mataimakin shugaba da chairman na kwamiti, wanda kusan wannan ɓangaren su suka fi mu'amala da su. Mu ɓangaren da muke, muna ɓangaren rabawa, su kuma suna ɓangaren suna mu'amala da waɗannan wanda suke tafowa da kayan, wanda in sun sauke a wurinsu, mu kuma za mu je mu sa yara kowanne ya ɗauka a bala. Abun yana tafiya ne individual, ɗaya ɗaya bisa ɗaya. Saboda haka a zan gabatar da su in ka bani umarni, wanda su za su iya maka irin waɗannan bayanan.
Kenan kana da wani fatan alheri ga mai girma ciyaman da kuma mutanen da kuke shugabanta da suke kasuwanci?
Ina da fata na alheri ga kasuwanmu da shi jagoranmu, shi walin gari Alhaji Dauda Shehu. Ba don komai ba ko yana jagorancin wannan kasuwa bisa ga adalci da jin tsoron Allah. Dan duk abin da za ka yi, in baka ji tsoron Allah ba, ba za ka yi adalci ba. Saboda haka na ce yana kamantawa gwargwadon kamanta irin da ɗan adam. Babu mahalukin da za ka je ka hira da shi a cikin kasuwar nan ya ce ciyaman ya takura ka, babu. Ɗaya kenan. Haka kuma mu mukarraban shi muna tafiyar da abin gwargwado. In ka ga mutum ya ce an takura shi a nan kasuwar, to ka tabbatar da shi takura kan shi, ya karya doka, ya ƙi bin umarnin yadda za mu zauna lafiya. To lallai za mu saka wando guda da mutum. Shi ne matsalar kawai.
Ranka ya daɗe, mun gode sosai.
Na gode ƙwarai, Allah ya taimake mu.